وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. والصلاة والتسليم على حبيبي وسيدي أبي القاسم الأمين القائل: إذا سمعتم الحديث عني تعرفه قلوبكم وتلين له أشعاركم وأبشاركم وترون أنه منكم قريب فأنا أولاكم به، وإذا سمعتم الحديث عني تنكره قلوبكم وتنفره أشعاركم وأبشاركم وترون أنه منكم بعيد فأنا أبعدكم منه. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya haɗa mu a wannan rana mai tarin albarka da manya-manyan malamanmu da 'yan uwana ɗalibai. Mune muna sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To, abinda ya faru bayan wancan zaman da aka yi, wanda muka yi kaca-kaca da Mas'udu bisa ga hadisin fitsari a tsaye, na hadisin da aka yi wa Sayyidina Huzaifa ƙarya, muka tabbatar da wannan ƙarya ce, wanda ya maimaita a cikin Bukhari waje huɗu. Sannan muka tabbatar da cewa wannan isnadin da ya bi ta kan shi A'amash daga wajen Abi Wa'il zuwa ga Sayyidina Huzaifa, wai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama a tasu ba ta ƙaumin fabala. To sai gashi muka daɗa tsinto wannan isnadin, amma ta kan Athim a cikin Ibnu Majah, hadisi na 302, amma ya bi ta kan Asim daga Abi Wa'il daga shi Mugira dan Shu'uba, wanda dama an san Mugira daman ba faran shiga bane wajen cin mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ya ce manzo Allah sama ya je bola wasu ya yi fitsari a tsaye. Shi kaga ƙarya ce da aka yi wa Sayyidina Huzaifa. Sannan isnadin Mansur, wanda duk muka tattauna a wancan zaman. To kuma bayan nan a zama na biyu da muka yi, mun tattauna dangane da waɗannan wawayen yara, mahaukatan yara na can Bauchi. To amma abin mamaki, wai yaron nan ya zo ke magana akan hadisin da malam da ya kawo a cikin Bukhari, hadisi na 2350, cewa Abu Huraira ya ce babban abin da ya sa ya haddace hadisai masu tarin yawa tare da ƙarancin zamansa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dab da manzo Allah zai wafati bai fi shekara 2 ba ko shekara 3 ya zo ya zauna a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma a wannan lokacin sai gashi ya haddace hadisi 5,000 da wani abu, a daidai lokacin da a lokacin sai na Abubakar ɗin ma gabaki ɗaya hadisai gabaki ɗaya guda 500 aka samu. Yana cikin Tazkiratul Huffaz na shi Zahabi. Amma shi ko ya haddace hadisi 5,000 da wani abu. Sai ce abin da yasa ya samu wannan haddar, wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya yi masa addu'a. Amma yadda addu'a take, wai manzo sai ya ce da shi ya shimfiɗa kayansa don ya masa addu'a. Da ya tayi sai ya shimfiɗa kayansa, amma laisa alayya siyabun ghairaha, ba wani tufafi kawai idan ba wannan tufafin da yake jikina ba. Tsigidar ya zauna a gaban manzo Allah ne ba addu'a. Sai muka ce to wannan bai dace ga mutuncin manzo Allah ba, domin manzo Allah ya ce duk inda kuka ji hadisi, inda kuka ji bai dace da mutunci ba, to ku watsar da shi, wannan ba magana ta bace. To maimakon yaran nan izo yi maganganu na ilimi, saboda idan ya tabbata wannan annabta manzo Allah ta rubuce, saboda a zauna a gaban manzon Allah a yi tsirara, wannan ba kankanuwan magana ba ce. Sannan kuma aka samu Abu Huraira, hatta cikin Bukhari, da kansa sai ya faɗi magana sai ya sake warware ta. Kada dai maganar lokacin da aka zo maganar wannan COVID-19 da ya ji magana lokacin da malam da ya kawo hadisan nan guda biyu cewa ɗaya baya shafa wa ɗaya cuta. Gashi nan har ya ce a farko ice eh, ɗaya baya shafa ɗaya cuta. Wani ma hadisin ya zo ya ce eh, ana iya samun raƙuma al'ajirab masu fama da cutar ƙarzuwa su shafa wa junansu. Shi ɗalibin nasa sai ce ya aka kuma ka ce wani ba zai shafa wani cuta ba, kuma yanzu ka zo ka ce a wani zai shafa wani cuta? Sai ce to ya za a yi min bayani. Sai ya ce fara ɗana bil habashiyati, sai canja yare. Maimakon ya musu bayani da Larabci sai canja yare, sai kama yaren Habash. Sai ya ce da ɗalibin nasa, ka san me na ce? Sai ce ban sani ba. Sai ce ca ne qultu A ba cewa ne na ƙin maka bayani. Kaga ashe sai ce to tun daga wannan ban taɓa ganin Abu Huraira tare ba ɗalibinsa ne, amma sai ce ban taɓa ganin Abu Huraira ya manta hadisi idan ba na hadisi ba. Ashe kaga an same shi kenan yana yawan mantuwa, yana faɗan maganganun da shaci faɗi ne. To kaga idan ya tabbata kuma gashi annabi ya yi masa addu'a cewa ba zai sake manta hadisinsa ba, to in dai kuma ya manta din, kaga annabta wace ce ta ruguje? Ta manzan Allah. Amma mutanen saboda ba annabi ne a gaban su ba, in san zuciyarsu ne da kare wasu tsofaffi na banza da wautar banza da shirme, sai ga suka zo suka yi surutan da suka. Maimakon ka tattara hadisan nan, ka tattara su, ka yi itibari, ka kamo ruwayoyin, ka zo ka fitar da natija. Kawai sai muka ji yaron nan wai ya jawo faɗin Allah walan ma sakata an Musa al lokacin da Allah ta'ala da yake cewa da Annabi Musa kuzu bi quwwatin wa murqaumaka ya akhuzu bi ahsaniha. Wai Allah ta'ala ya ce da Annabi Musa riƙe attaura da ƙarfi. Can kuma Annabi Musa wa alqal alwaha, ya jefar da allo. Wai ya za a ce tunda Allah ta'ala ya ce da shi ka riƙi attaura da ƙarfi, ya za kuma a ce Annabi Musa ya jefar da ita, ya saba Allah ke? To kan banda kai mahaukaci ne mara hankali wanda baka san abin da kake ba. Yanzu misali sai na ɗauki wannan littafin sai na ce gashi wannan ka riƙe shi da ƙarfi. Me nake nufi? Nufi na ba za ka iya ɗaukar sa ba ka je ka ajiye shi a can ko ka ajiye shi a can. A bi ma'ana ka riƙi abin da ke mafi muhimmanci, ka riƙi abin da ke mai muhimmanci na cikinsa, kai amfani da shi. Ya Yahaya kuzul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiya. Kuzul kitaba bi quwwa, me ake nufi nan? Ana nufin shikenan littafin at-taura shikenan ba zai iya ajiye shi waje ɗaya ba bayan ya karanta ko abin nan. Yanzu Qur'ani ba ubartan mu aka yi mu riƙe shi da ƙarfi ba. Yanzu mutum ba zai iya bayan ya karanta Alƙur'ani ba zai iya ɗaukar sa ya ajiye shi daga gefe ba. Me ake nufi? Ai ka riƙe hukunce hukuncensa. Amma sai ɗauko wannan da yake mahaukaci ne, bai ma san ma me ake nufi ma da balaga ba, ilmul bayan, ilmul ma'ani, ilmul badi, kwata kwata bai ma san abin da yake. To amma bi iznillahi insha Allahu Allah ya kawo ran da za mu ga waraya zaka gane. Laraba suna cewa indal imtihani yukramu rajulu aw yuhanu. Insha Allahu Allah zai kawo ran da za mu ga waraya da shi. Kuma duk da a satin nan mun so mu ga waraya din ya gudu, muka hada da cewa za a tattauna a cikin wai wani fejin wani ana ce masa wai Sarki Zaki. An fa hada komai, an yayi sainin an komai. Ranar Laraba wai da ta yi kawai sai ga wayar sanan ya bugo, wai dan Allah wai yanzu wai za shi can Ethiopia. Sai na ce to Ethiopia bawan Allah da za ka me zai ana tunda ko ina akwai sabis ɗin nan, kuma abin nan ba wai ido da ido ba ne ba, za a hada ne connecting za a yi. Sai ce ai wai da yake can zai je musuluntar da maguzawa ne, kuma a wajen da yake babu sabis. Kaji ko na raina hankali da hauka. To bi iznillahi Allah zai kawo. Kuma abin da muke sake faɗa tun daga farko don abin ya je kunnensu, ba mu rage ba, kafaira ƙasan nan ko nuɗufa ce na samansu da ƙasansu da tsofaffin da yaran kaf ba mu rage ba. Mu mun yadda kowane ne, komai ƙanƙantar shekarunsa, komai nauyin shekarunsa, komai iliminsa, komai girmansa, komai ƙanƙantarsa, ko ba Fulatani ko ba Haushi, ko a Kano yake, ko a Bauchi yake, ko a Sokoto yake, ko a Bauchi yake, mun yadda in ya isa shi ɗa ne ya amsa, mu mun amsa masa. Kuma ma in dai an yadda mun sa ranar Lahadi bai zuwa za mu gaba da shi. Kaga mun riga mun sa rana, ko wane ne daga saman su, ko yaro ko babba, duk wanda suka yadda da shi. Kawai yanzu mun ma cire duk wanda suka yadda da shi, ba wai ba ma batun ta'ayini, duk wanda suka yadda da shi in ya isa shi ɗa ne, ko farfesa ko dakta ko na sama ko na ƙasa, yadda mu gawarai da shi. Ba cin mutunci a ciki, amma in dai aka ci mutunci wallahi sai mun tsokani idan mutum. Saboda haka fa rudna jiban wadu umujiban litara ajiban. Innal bughasa bi ardina la yastansiri wa tamyizu indana bainal fiddati wal qiddati mutayassuna wa qalla man istahdafa lin nidali fakalasa min da'il udali. Saboda haka Allah ya karana bi iznillahi, wannan shigantakun da kuke Allah ya karan da za a goraya insha Allah ta'ala. Allah ya karan da za a yi, za a fito mu fito, za ku sha mamaki a rana. A ranar za ku ga buwaye Maulana Amirul Wa'izina. To abin da muke ce musu, kamar yadda an tara ke cewa lamma ra'aytul qauma aqbalu jam'uhum Yatazamaruna karatu ghayra muzammami yad'una an tara warimahu ka annaha ashdanu bi'irin fi labanil abhami yad'una an tara warimahu ka annaha adwa'u bar'in fi sahabi rukami wa laqad shafa nafsi wa abara asqumaha ilil fawarisi wai ka an tara aktub ahadama. Saboda kaga wannan shirme ne. Maimakon ka tattara hadisan nan ka ba da itibari, kai ka ba da natija, sai muka ji kuma kana surutan banza na hauka. Wai sannan kuma wai sai tafi wai ai gashi a cikin muqaddiman malam, Muqaddimatul Azifa, juz'i na farko, wai gashi ai nan ya ce Allah bai karɓi addu'an manzon Allah ba akan Abu Huraira, amma sai gashi a cikin muqaddima wata rana wani makaho ya zo wajen Maulana Amirul Jaishi, ya zo yana yi wa 'ya'yan malam addu'a. Da ya tayi sai ya yi wa malam addu'a. Da ya kasance da yana da nauyin fahimta, to amma lokacin da ya masa addu'a sai ya kasance mai sauƙin fahimta. Wai gashi Allah ya karɓi addu'a wani makawo ma kuma bai karɓi addu'a manzo Allah ba. Kaga wannan mahaukaci ne, bai ma san ina ma aka dosa kama fara fahimta. Duk da dai ya faɗa ya ce daman shi bai san, daman shi fa ba saurara karatun malam yake ba, kawai datso masa ake, wasu ɗan iskan gari ne masu zaman kansu suke datso masa su bashi. Saboda haka shehi a jona mana shi. Bayan an gama junawa, amsa wannan abin da zan faɗa, ai shi wancan hadisin Abu Huraira ba fa malam yana musu Allah ba zai karɓa addu'a manzo Allah ba. Hasali malam ya tabbatar waje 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 a cikin Muqaddimatul Azifa Allah ya karɓa addu'a manzo Allah. Misali Imamu Ali, tun da manzo Allah ya masa addu'a ya daina jin zafi, ya sake jin zafi ko sanyi? Tun da manzo Allah ya masa addu'a a cikin ido lokacin da za a yaƙin Khaibar, ya sake yin kwantsa? Amma gashi na a cikin Muslim, Allahumma la ashba Allahu batna, tun da yi wa Muawiya addu'a ya sake koshi? Gashi kuma malam ya kawo kuma ya tabbatar da haka. Shi kaga ba musu Allah ya karɓa addu'a manzo Allah yake. Ah to shauran bayi ma Allah ta'ala manzo Allah sama sai yake cewa Ubangiji ta'ala yana da bayin da law aqsama ala Allah la abarrahum, su daga hannu sai Allah yi, wallahi Allah sai yayi. Ga irin su Uwaisul Qarni. A'a, ƙarya ce ake daddabe ta, ƙarya ne ba yi ba, saboda cikin ta akwai taɓa mutuncin manzon Allah. Mu kuma manzon Allah gaba yake da kowa a wajen mu. Ƙarya ce ake gaggabe ta, ƙarya ce. To saboda haka ta nan zaka mala ya tauna sama da matsala 600 da wani abu. To ga su nan dai mun jero mun yi sautin su, duk ɗan da ake ganin zai iya. Mu a wajen mu kuni kuka karya ƙashin bayan tauhidi, kuma mun karanta a cikin fahawa salati, fahawa siyami, fahawa ramadani, har da ƙarshe ake cewa wansal kitama ma al kitami fakatumuhu la katama yaktumu katama zalmi sharai wa yasa ilahul aqda wa man alaiha asahi. Gashi nan babban kofi da ƙaramin kofi duk an tattara su. Khatimu na farko manzo Allah kenan, khatimu na ƙarshe shine Ahmad Tijani, da an tattare su an dora su akan wannan babban gugan. A ila kenan din dai tsofaffin nan mu ba za mu ci mutuncin mutum ba, amma muddin ya ci mutuncin mu ba daga kafa, wallahi duk ɗan da ya sake ci mutuncin mu wallahi sai mun yaga shekunan, sai mun barza shehinsa. Wannan ka'ida kenan. Kaka ci mutuncin namu ba za mu ci mutuncin naka. Kuma idan za mu kira za mu faƙu lahu qawlan layyinan, amma fa man itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Ka'ida kenan. Duk wanda ya ci mutuncin wallahi sai mun barza shehinsa mun daka shi. Ai gata nan ɗaya ciki, ai gashi nan, ai rabin jikinsa ya zube, ai gata nan muka ɗan suka fara gani. Saboda haka abin da za mu fara da shi, wannan littafin sunan Safiriya da Tafsir na littafin su ne Shehu. Kun gan shi na a daɗa haska musu wannan. Kun gan shi nan wanda ya yi ya rubuta shi da Muhammad bin Sheikh Abdallah Attijani, shi ya rubuta daga cikin maganganun shi shehu din. Amma fa ba ɗansa ba ne, ba yaran da aka haifa masa ne suka yi karatu, domin 'ya'yansa ya fahimci ba su da ɗarifa ta ilimi, sha yayi da su su sai da littafan, saboda ya fahimci kwanyar su ya hangula. Duk je magani daga ciki har ana nuna wani ana cewa da shi Allah. Saboda haka Allah gafarta malam nuna musu wannan littafin. Gashi za mu fara ta kansa, fi riyadit tafsir, a faɗin Allah, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jaza'an bima kanu ya'malun.
Allah ta'ala sai ke cewa afa man kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawun. To a nan wannan ayar ta sauka akan Walidu bin Uqba, amma shi Shehu a nan littafin a cikin wannan wanda za mu karanta yanzu sai ya ce ta sauka akan Sayyidina Abbas. Wai Abbas shine fasiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku kuke magana zagin sahabbai, kuna da hankali ku? Abbasu fa wai shine fasiki a daidai lokacin. Kuma wannan ayar lokacin mala yana cikin karatun komai aka yi da aura ne a faɗin Allah cewa mala yana ruguza faɗinsa cewa kulluhum udul, duk sahabbai adalai ne. Mala ya ce ƙarya ne. Ya za a yi da gashi Allah ta'ala ya jarraha Walidu bin Uqba, ya jarraha shi Walidu bin Uqba bin Abi Mu'aydin al-Umawi, ƙaryar da ya je yayi, ya je aka ce da shi ya je ya karɓo zakka. To tsakanin mutanen da zai je ya karɓo zakka akwai wani idi da wani kulle a cikin zuciyarsa dangane da su. Da ta yi sai zo sai ce ya Rasulullahi, bisu bayan ba. To sai aka fara shirye-shiryen yaƙi. Allah ta'ala sai ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Akwai qira'a fatasabbitu. Sai Allah ta'ala sai ce fasiki ne. Kaga ce tana ruguza kulluhum qutul, ƙarya ne. Ina faɗin Allah wa minhum allazina yu'zuna nabiyya? Ina faɗin Allah wa minhum man yalmizuka fi sadaqa? Ina faɗin Allah da ya zo Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashuddau alal kufar rahma'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan simahum fi wujuhihim min asr sujud zalika masluhum fi tawrati wa masluhum fil injil khadharqin akhraja shadahu fa'adarahu fastagalaza fastawa ala suqi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kufar. Sai ce wa adallahu allazina amanu wa amilus salihati, sai ce minhum, ba dukansu ba. Qalat al-a'rabu amanna qul lam walakin qulu aslamna. A shiga ya tabbata ƙarya ce kulluhum udul. To wannan aya malam ya kawo ta, sai ce a nan daga cikin waɗanda suka ce ta sauka akan Walidu bin Uqba, ƙanin Usman dan Affan ne, akwai Qatada, akwai Ibnu Munabbi, akwai Ibnu Jarir, akwai Maturidi, akwai Nahasu, akwai Ibn Arfa, akwai Baidawa, akwai Kanuji, akwai Dabarasi, akwai Kadib, akwai Maqatil, akwai Bini Abi Talib Qaisi, akwai Bagawi, akwai Jarullahi Zamakhshari, akwai Shaukani. Dukkanin su sun tafi akan cewa wannan aya ta sauka akan Walid bin Uqba. Malam di ya kawo da shauran barajo da ya kawo. Sai ce akwai waɗanda kuma khaladu amalan salihan wa akara sayyan, wannan su kuma sun cuɗanya. Daga ciki malam sai ce akwai Suwidi a cikin Addurrul Masun, juz'i 4 ne. Yace akwai Abdullahi Gwandu a cikin Diya'ut Ta'wil da littafi kuma da ya sassauta shi Kifayatu Du'afa Sudan. Akwai Zujaj, su kuma daga cikin waɗanda su kuma suka zaɓi ƙarya kai tsaye muɗalaƙan, waɗancan suna cikin na tsakiya. Akwai Abu Hayyan, ɗaya daga cikin malaman nan na luga. Akwai irin su Wahidi a cikin Basit da Basit. Akwai kuma waɗanda suka zaɓi ƙarya kai tsaye, akwai Ibnu Kasir a cikin tafsirinsa mai mujalladi 4. Akwai Zujaj. Sai suka ce a kawai su kansu kai tsaye ta sauka akan babansa ne. Su kuma waɗannan sai suka raba, suka ce a ta sauka akan Walidu, ta kuma ta sauka akan babansa Uqbatu bin Abi Mu'aytin al-Umawi. Malam sai ce to akwai wasu waɗanda ban faɗi, akwai waɗanda ba a san hujjarsu ba. Sai ce to ba wani ba ne, Alhaji Iro, Alhaji Ibrahim. Ga littafin, in kuma babu a yi gangami a ƙaryata mu. Kun gani? Afa man kana mu'minan kaman kana fasikan. Sai ce nazala hadha fi jidali baina Ali bin Abi Talib wa Abbas bin, sai ce nazala wa Abbasi bin Abdul Muttalib. Kun gani, gashi na ja masa layi. To ina gaya muku wannan duk duniya ba faira ba, ko dan farfara ne, ko dan farfara ne, wallahi tallahi bai isa ka wannan magana ba. Ko dan farfara ne bai isa ba, babu ita duk duniya ilimi. Da dai a nan akwai wani shiki mujalladin farko, ana ce masa Shekhan Dan Ɗalaba, yake cewa daman shi littafin Shehu akwai hadisan da ba daga Annabi suke ba, ba a same su ba. Kaga maimakon aida sai a ce in Shehu sai a tsautar da kai. Annabi ma ya ce man kazzaba alayhi muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu na. Sai ka ce a wa ya tibi malam ya tibihi kitabu.
A cikin littafin dama akwai hadisan da ilimin Shehu yana sa ya kawo hadisan da ma da babu su, wai faɗin ilimin sa ne ma. Kun ji wani wasa da addini. To daga nan ne fa aka dinga canje canje, aka dinga guluwi, aka dinga guluwi, aka har aka kai shi makamin da aka kai shi. Ana cewa da shi warisal kitabu ma alkitab fa katamu la katama katamu katama zalmi sharaki fa wa salati fa wa ramadani fa wa tauhidul kirami fa duk wannan karerakin da muka kawo muku a cikin mai ruwa qul ushak fi madi sayyidi Abi Ishaq. To wannan maganar da ya faɗa ƙarya ce. To malam sai ya ce to ku daɗa sama, juz'i na 5 shafi na 24. Malam sai ce to ku daɗa sama, ga wata ƙalƙala, mu daɗa yin sama. Sun amsa wannan? Kun taɓa jin wani bafaire ya amsa wannan? To sai ce ku daɗa sama, kuma ku daɗa biyu shafi na 23 zuwa 20. Dakhala Umaru ala Abi Bakarin fa iza Abu Bakarin yadribu khaddahu yaminan wa shimalan akhraja lisanahu wa sara yadribu bihi. Malam ya ce ku ja mata, za mu zo kanta. Faƙala Umaru mahlan ya Aba Bakari gafara Allahu laka. Qala haza awradani al mawarida haza yuridu an yudkhilani nara. Malam sai ce to wannan maganar da shi da suka ci shehun nasu ya faɗa mahlan, duk hadisin duniya babu, duk hadisin duniya babu. Shehu ya kaga yayi abin da ya yi abin da ya. Sai ce kuma abin mamaki a nan gashi an ce yuridu an yudkila ni annara, a ko ba cikin juz'i na farko shafi na 366 sai ya ce yuridu an, sai ya ce kuma an yudkila ni nara, can kuma kawai a dakhala ni nara, ya ma shigar da ni dan wuta. Abubakar dan wuta ne a wajen Iro, Abubakar dan wuta ne. Za su sake zagin sahabbai, mun sake jin wani fitsararre gashi nan, in babu kuma a yi gangami a ƙaryata mu. Sun Musa wannan. Sai ke cewa fa'atau ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai shi abin da ɗansa kai, wannan ba ɗansa ba kai, ɗan da aka haifa masa ya karatu, da ya zo ƙasa sai ya shiga cikin rintsi, sai rasa yadda zai. Kun gani na ja mata layi. Sai ke cewa abin da ya tabbata wannan ƙarya ce. Ja'a fi Muwatta Malikin an Zaid bin Aslam ana abihi anna Umar bin Khattab dakhala ala Abi Bakr as-Siddiq wa huwa yajbizu lisanahu fa qala lahu Umar mah. Ashe ba mahalan ba ne. Me ya faru? Gafara Allahu laka. Fa qala Abu Bakr inna hadha awradani al-mawarida Muwatta. Kun gani? To shine abin da ya tabbata, amma sai ga shi wa an yi daɗin da aka saba. To za mu kawo muku wannan da daɗin. Malam sai ce a'a, mai yiwuwa fa iza Abubakar ya diribu lisanahu, mai yiwuwa akwai ruwaya da ta zo a cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, juz'i na 4 shafi na 443, rakami na 37,360. Abinda malam kenan ya koya mana ba shi fa bahas ta zo da nadinada. Ita to mai yiwuwa ma'anar ta cewa za ta zuwa da ma'anar daraba. Yace kaf kawami su kaf kamus ɗin duniya babu wanda ya maimai ya nadinada yunadinidu, yace babu wanda ya kata da wannan, sai dai nadinada ma'anarsa mai harraka, ya motsa harshensa. Yace to wannan duk fairar ƙasan nan da farfesu da waye duk ana ƙalubalanta su zo in sun isa. Kawai sai aka je aka ce to farfesu aiki ba ya samu ba zamo. Ya zo nan wajen Madabu, yana zuwa kawai ya karɓi sifika arzai ne ko ya zo arzai. Duk waɗannan matsalolin fa gashi an taɓa Ubangiji fa a lokacin ana afuwan afuwan ya barhama. Mulkin da Ubangiji ya baka ka kasa, mulkin da ka ba Ubangiji ya kasa. Wannan bata ɗaga hankalinsu ba, bata sa su gangami su tara taron radi kai ba. A'a, sai dai wai wani ya taɓa, wai gashi wai malam wai ya taɓa shehunsu, shine ba aka gangami aka taho. Amma da aka zo mu mun yi zaton za mu ji magana ilimi, wani zuwa sai ai maimakon a zo fa ai magana akan Allah, to ai da kake cewa ban waqiya sharu laqla'ihi wa zabzabihi wa qabqabihi faqad waqiya sharu kulluhu. Wanda da aka kiyaye sharrin harshensa, cikinsa, farjinsa, an kiyaye shari gaba ɗaya. To ai nan malam daga cije kulluhu kullahu ne, Shikenan ba sai kuma wahal yakubbun nasa, wahal yukabbun nasu, wai ai ya ce annas. Sai to ainihin abin da za ka yi rufa za ka yi ko fata. Kaga wannan rashin sanin kan min aibin qaulin sahihin ba fito min fami saƙini, rashin sanin Arabiya ne ya ja haka, jahilci ne. Shi kansa wannan ɗin da yake ganin ai yayi gyara, to farfesu ma za mu tafarfasa shi wajen nan, ƙarya yake yi. Faqad wuqiya sharru kulluhu, ina babin na'ibul fa'il Ibn Malik a doko a koma can. Wa bi ittifaqi qad yanu bi sani min babi kasafi maltibasuhu min. To a ka'ida ta akwai ismul fa'il, daman shine ya zama kamar misalin khuliqal insanu, a kuma mudari'i kamar yurja'ul amru kulluhu. To a can khuliqal insanu kaga maf'ulai, maf'uli ne ke zama a na'ibin fa'ili. Misali idan baka ambaci wanda ya aikin ba, kamar misali yanzu daraba Zaidun amran, sai aka cire Zaidu ba ambaci sunansa ba, to sai ka sanya ya shi fu'ila duriba Zaidun, kaga a matsayin maf'uli guda ɗaya. To akwai wanda kuma yake buƙatar maf'uli biyu, kamar babin kasa. To yanzu kamar babin kasa, shin maf'uli na farko an bashi na'ibul fa'ili, shin maf'uli na biyu shi ma za a bashi hukuncin na'ibul fa'ili? Kamar ka ce kusiya Zaidu, za ka ce jubbatun ko jubbatan? To idan ka ce kusiya Zaidu, to anan sai ka ce jubbatan, shi a wannan babin maf'ulin sani. Wa bittifaqi qad yanubi sani min babi kasa fi maltibasuhu min can Ibn Malik, a wannan babin kenan. Kuma haka haliyan, to sai dai idan haka kuma haliyan, to a lokacin za ka saki na biyun, sai ka ce kusiya Zaidun jubbatan. Haka kuma a lokacin a haliyan ma nan ma za ka saki na biyun, kamar kulikal insanu da'ifan. To amma idan ya kasance ba maf'ulin sanin bane ba, a'a itba'i ne, kamar anna'atu wal man'ut, kamar taukidi, kamar badal, to kamar abab, to a lokacin shi kuma ana da buƙatar yadda kai wa wannan na'ibul fa'ili ɗin abin da kai masa na rufa, to wajibi ne shi ma wancan ɗin kai masa rufa, alama ta ita ce dhamma. Kamar yanzu na ce ƙutilal, misali ka ce ƙutilal nasu, suka ce kulluhum, an kashe mutane gaba ki. Kaga ai kulluhum menene? Taukidi ne, amma ma'anawi ba lafzi ba. To tunda ma'anawi ne yana bin, to dole a nan a babin itiba'i ake batu, sai ka ce wuƙiyar sharru kulluhu, tunda ai ta'akidi ne ga shi a shar'un, ba haliyan bane ba, ba kuma kan maf'ulin sanin bane, sai a ce wuƙiyar sharru kulluhu. To amma me shi a ƙa'ida ke da, to kuma ga hu ta zo damiri ne zahiri, to a lokacin din dai damiri zahiri akwai wani itiba'i na a hakamu da ake baranzantar da su, da dole sai sun fito, suka ce Wike sharru kulluhu. Wannan ka'ida ce bisa ittifaqin ahlul kufati wal basara. Amma idan haliya ne zaka sake na biyu, kamar wuqiyar sharru kulluhu. Amma idan haliya ne kamar khuliqal insanu da'ifan, yanzu kamar Qur'ani ai yayi amfani da wannan cikin Suratul Hud ƙarshe, sai ke cewa ilaihi yurja'ul amru kulluhu, kawo sai ce kulluhu, ilaihi yurja'ul amru kulluhu. Sai ka gyara Qur'ani farfesu in ka isa. Kaga ashe ƙarya yake kenan, mun lafke shi. Na biyu, yukabbun nasu, kai yukabbun nasa, a yukabbun nasu. Idan kuma wancan ne ya kubbun nasa, to a ƙa'ida shi kabba kaga mudha'afi ne. To shi mudha'afi a wajen A wajen bashi babi, shin ya zo a babin nasara yansuru ko a babin daraba yadribu? To shi kabba ka ne masa kallo ne. Idan aka baka shi aka ce ana buƙatar mudari'insa, to za ka yi masa kallo biyu. Idan aka baka misalin falla kamar kabba, to a lokacin ana da buƙatar ka kalli shin fi'ilin lazimi ne ko kuma muta'addi ne. Lazimi shine wanda baya buƙata zuwa ga maf'uli. To idan ya kasance lazimi ne, to wajibinsa zai zo a babin daraba ya diribu, kamar marra sai an ce yamirru, ya wuce. Kamar jabba ya ji, kamar jabba a babin najibu na wancan. Idan kuma a'a, yana buƙata zuwa ga maf'uli kai tsaye muta'addi ne, zai zo a babin nasara yansuru, kamar shadda ya ɗaura, muna da mashdud abin ɗaura, sai zo a babin shadda ya shuddu, duk da kuma yana da ya shiddu ɗin kuma, amma shadda dai ya shuddu a nan. Kamar can malam da ya kama wani katon dakta mai digiri 3 na ƙarya, yace jabba ya jibu al-islamu ya jibu ma qabala. Malam ya ce ya jubbu, don muna da almajbubu, muna da ismul maf'ul kan sai zama ya jubbu, ma'anarsa alqaba'u. To sai a ce ya muna da kabbahu, sai zama ya kabbun nasa. To idan a wajen akwai kuma waɗanda suka ce ya kabbun nasa, to kuma akwai waɗanda su kuma a wajen kamar misalin daga cikin wasu daga cikin malaman Kufa, akwai waɗanda suka tafi cewa za a ce idan aka samu misali fi'ili wanda ke mudha'afi, akwai waɗanda suka yi shizuzi, akwai kuma waɗanda suka ce za a ce ya kabbun nasu kuma. Haka shikenan, magana ta riga ta wuce. Sai me kuma muna buƙata abin da zaka faɗa nan. To kuma sai ya haka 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 fit, sai dafa ƙiyarsa ya ta kansa. Malam sai daɗe musu tambaya, sai ke cewa ba shaka ma yanayi. Sai malam sai daɗe musu tambaya, sai ke cewa to diwani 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 kuke cewa shi, duk da kuma a zaman da muka yi na 22 mun kawo littafin da diwanin da ya kwafa. Sai ke cewa shi da kansa yana cewa ma taraka libusiri qaulal, ku kawo mana wata kalma guda ɗaya wadda Alaji ya kawo ta a cikin wannan garin wanda kafin ya zo babu ita. Kalma ɗaya sun kawo. Shi da kansa yana cewa ma taraka libusiri qaulal liqa'il, ni ko ta haddasa mini matala na haddace alburda da hamziya. Ashe duk abin da yake cikin diwanin ba baƙo a ciki. Yace to kai bara ma mu ga li Abdul Malik al-Qarbi qad ji'tu mawhanan. Mala ya ragargaza shi, ya ce babu mauhanu a dai, kuma mun yi bayani a wancan zama, saboda haka ba sai mun sake maimaita bayani ba, ba sai mun sake maimaita bayani ba. Saboda haka sannan muka kawo a wancan zaman da muka kawo hadisan da shi shehun ya kawo wanda duk duniya babu su, babu su, muka kawo su, irin su kuntuhu kuntuhu, haka ba shi ya faɗa. Gashi nan, bara mu daɗa nuna musu don su gani. Saboda haka muna jira, ba wani ɗa wanda muke shakka, babu wani ɗa wanda muke tsoronsa, babu wannan ɗan. Kun gani na ja masa layi. Fa iza ahabbtuhu kuntuhu, idan na so bawa sai in kasance shi ne Ubangiji fa, wai idan ya so bawa sai ya kasance shi. Gashi nan babu. Kuma mun kawo a wancan din wanda wannan hadisin ya zo a cikin Bukhari, ba irin lafazin da ya kawo Bukhari 6502, Ibn Hibbana 347, Bai Haƙi juz'i na 10 shafi na 199, hadisi na 2766, Ahmadu Kitabu Zuhud na Ibn Abi Duniya daga Nana Aisha, Isma'il Musnad na Imamu Ali da shi Ismaili, Bazzaru daga wajen Adabi Abi Ibrahim daga wajen Abi Huraira, Musnad na Ahmadu hadisi na 25607, yake cewa man adali waliyan faqad, man adali waliyan, sai ke cewa man adali waliyan faqad azantu bil harb. A cikin ruwaya Kushmihani bi harbin. A cikin ruwaya tana na Aisha take cewa man adalla waliyan faqad istahalla bil muharrama. Ibn Munabbih man ahana wali al-mu'mina faqad istaqbalani bil muharabati. A ruwayar Mu'az Faqad baraza Allah bil wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, kuka hatta ahabbahu. Akwai ruwayar fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bi, shine fa ruwaya. Amma shi ya ce kuntu, duk faira kasan nan jin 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 ba dan da isa kawo ta. Har mutanen Mauritaniya din a gaya musu daga ta taso wadda ba za su iya ba. Wadana abin wa'izi ne ya fankama kansu zaman nan da ya na 151 da 52, wallahi ban taba ganin zaman da aka ruguza su gaba ɗaya ba irin wannan. Ai ku koma. Sai ya daɗa kawowa shafi na 60, inna lillahi rijalan man nazara ilaihim sa'ada sa'adatan la yushfa ba'daha abadan. Wannan ƙarya ce, ba ɗan da isa kawo ta. Kitabun rasaili, qad qila li rasul sama ayyul ibadati afdalu aljulusu bayna yaday waliyin halbatu shatin ko halbu shatin. Ba dan da isa ka wannan ruwa, ya ƙarya ne. Inna kulla marra awaja haka yawmal qiyam yawmal juma'ati aw yasmu aw yasmu ne, inna kulla marra awaja haka yawmal juma'ati aw yasmu aw yawm sunaini da kalal janna. Ƙarya ne, babu ita. Wai duk wanda ya ga fuskar Shehu ranar Juma'a, in ji manzan Allah, ko ranar Litinin zai shiga aljanna. Shi da bacan wa man yuhibbuni wa man ra'ani inna kana fil jannati kulli bila butan iza annani khalifatu mawhibat
min mawhibat.
Mawhibat fara wa asma'u min haisu la yara al-fata wa yasma'u. Ta ji fa, babu, ƙarya ne, babu, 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 ƙarya ne. Sannan muka ce ku kawo mana wani abu baƙo wanda ya zo da shi. Fiqhu, usuli fiqh, ruwaya, diraya, mustalah wal hadith, jarh da ta'dili, ilmul qira'at, tafsir, ulum tafsir, sira, nahwu, sarf, adab, balaga, mantiki, arud. Muka ce kawo mana wani fanni ɗaya da shi mutumin ya kawo. Sun ya kawo? Babu, ba wani fanni da ya kawo babu. Amma duk abin da aka yi a garin nan, zaitawa da suka sauke baradi iya kafin kwanta siddi da madaba da su da suka to da muktasar, duk a watsar da duk abin da suka yi saboda don wani mutum ɗaya wanda bai zo mana da wani abu sab, bai kawo mana wani abu bako ba. Kuma wai sai su ce wai ai wai bakon, wai daman shi ai ya za a yi daman ya zo da wata bid'a. Ba wannan ake batu. Wani ilimi yanzu kamar yadda Maulana Amir Alwa'izina ba shi ya fara fito da fassara huɗu ba da Hausa ba, ba shi ya zo da ya daɗa jaddada ilimin itibari a garin nan ba. Wane wa yake ilimin itibari? Ba shi ya zo da ilimin ɗabaƙati ya tsaya, daman can akwai shi amma mu ba amfani da shi, ya tsaya i tantance ruwaya wajen ƙasa ƙasa ƙasa, a tantance wane ya karɓa lokaci kaza. Ba shi ne ya zo da shi ba? Akwai wani magabacinsa a garin nan kafin shi? To shi ne fa abin da fa muke so, ku zo mana da wani abu baƙo, kamar wanda ya zo da mai ashafa, wanda ya zo da littafin wannan kitabun shifa, ka gani shi ya zo da shi ai. To wani abu baƙo wanda ya zo mana da shi, sai dai kaza an ce wai abin da ya zo ya zo da haka, wanda har yanzu muna kalubalanta hadisi ɗaya tar, ɗaya tar, sahihi sarihi sabiti, babu ɗaya tar akan kabalu, babu. Sai a ce ai ya zo da ɗaga hannu su uku, ya zo da amin amin, kuma akwai ta risala. Wai abu ɗaya muke buƙata ku zo mana da shi. Sai a ce ai yayi jihadi, yayi jihadi. Jihadi me yayi? Me a ƙar, me a ƙar, me a ƙar? Babu, ba wani abu a ƙara. Sai da kai a ce maka ai Shehu ya je wani gari, ya je ya musuluntar da mutane 10,000, ya je wani gari mutane 15,000. Ina magana? Babu fa. Ƙari kawai, sai dai a yi ta ƙaje ƙaje da wannan tsohon. Kuma da kuke cewa wai dan me za mu taɓa muku tsoho, shi tsohon me yasa ya taɓa dattijayen arziki? Me yasa ya taɓa babbar dattijiyan nan, alaihi salatu wassalam, na Fadima? Akwai kamata?
Babu.
Akwai kamata?
Babu.
Shi fa ya taɓa ta, ya ce ta faɗi gadon ta biya. To ya ba za mu kata kata mai ɗaiɗaiɗai da shi ba?
Kowa shi.
Na Fadima ta Zahra uba shi ya taɓa ta, ya ce ta faɗa. Shehu jihadin Shehu Usmanu ko Zuriya kai ko Fataskon ya kai mu ka Shehu ta duniya ne gaba da duniya, kana ta shashi kana ta shirmi kawai. To jihadi kuma ka san matsalar jihadin, sai kuma jihadin ba wajen shugabannin ƙasa, irin su wajen Yakubu Gowon, saboda shi ne na shugaban ƙasa, irin su Kwame Nkrumah, irin su Imfici, su ne fa wai su ake wa jihadin. Irin su Jamal Abdul Nasir, a je a ɗan karɓi.
Jihadin kuɗi.
Shi ne fa. Kuma abin tsoron kuma sai a tafi kuma sai a raba mutum da imaninsa. Jamal Abdul Nasir mun san irin baitukan da yake na nuna tsoron Allah, amma da ƙarshe shi ke cewa amantu bi rabbil la sharika, amantu bi rabbil la sharika lahu wa bil urubati dina mal husaini. Shi ya fara. Duk da an samu wani wanda ya riga shi faɗa haka, amma da yake yaron nan ba gauɗe ne, ai ba shi ne ya faɗa ba, ga wane nan ya faɗa. To kuma shi kenan yanzu kawai Fir'auna kawai dan ya ce ana rabbukumul a'ala, shi kenan kuma wani dan ya zo dan ya faɗa daga baya kuma sai ya ce a kai Fir'auna koma gefe, ai wannan ba shi da laifi saboda Fir'auna ne ya fara faɗa. Ai bayan Fir'auna ya faɗa za a iya samu kuma wasu su zo su faɗa. Musailamatul Kazzab ba shi ya fara bayan manzo Allah, ba shi ne ya fara cewa shi annabi ba ne. To shi kenan yau wani idan ya zo idan ya ce shi annabi ne sai mu ce a kawai shi wancan shi ne ya fara faɗa, saboda haka shi wannan ba shi da laifi. Ai ka maimaita sabo sabo ne, kuma musamman idan kana itikadin haka abin yake. Shi ya maimaita, yace shi imaninsa kawai da Larabawa ne. Ce ya zo ya dinga ilhadi daban-daban. Jamal Abdul Nasir idan zai jawabi sai ce bismishi, da sunan garinsa yake farawa. Wannan akwai taɓa mutuncin Allah ko babu? Ga wannan sai ka ji ana ai a can Jami'atul Azhar ai an ba shi shaida, an ba shi shaida, an ba wane ya ce ai shehu kaza ne. Shaida in dai ba ta Allah bace tana buƙatar misdaqiya. Me yayi da aka ba shi shaida? Me wani abu akar in jihadi ne, in ba ku sani ba mu gaya muku. Kakan Maulana Amir Wa'izina shine Muhammad bin Farma'alu, Kabara Muhammad bin Farma'alu a can Timbuktu, wanda hula biyu ce tsakaninsa da Askiya Muhammad Turai. Shine wanda ya assasa Jami'atul Sankar tun daga karni na 7 sai da ta shekara 500 tana jan awasiman musulunci da sakafarta a duk Afirka gaba ɗaya. A irin wannan shine sabo. Shi ko wanda suke tsakaninsa Askiya ko shine nan ya fara yaƙi tun daga Ikilulu a Mazaya har zuwa ga Siget wanda aka fi sani da Sumana yau a Nijar. Duk sai da ya daka su. Bayan shi kuma Shehu Usman ya zo ya karɓa. Ya fara shine nan ya yi jihadin duk Biladu Tukurur gabaki ɗaya ƙasashen Hausa. Tun daga cikin Nijar har zuwa Kwara. Wannan shine jihadi. Izubar da jini saboda Allah. Izubar da jini saboda Allah. Wanda har a nan ne yake cewa kuma wannan jihadin da Shehu Usman ya ba abu ne a karɓa kai mustasharkai ma waɗanda arna ne suke karanta musulunci zai tarihi sai da suka rubuta. Daga ciki akwai irin su Tariq of Azaman, juzi na 12, shafi na 133, chapter ta 526. History of My, juzi na 3, shafi na 144, chapter ta 360. Triumph of Jihad na Shehu Usmanu, duk gasu nan. Ha yake cewa a ka koma cikin Tazyinul Waraqat ya ka sha karatu. Kai tsoho, ka koma can ka je ka sha karatu. Jihadin Shehu Usmanu kasuwar ya ce challenging, wai challenging. Faman mubulgun anni baniya wa ikwati wa ali wa jirani wa man ma'ahum sawa bi anni wa danda ma a aliyin wa jam'ina wa afrasina fil izi wan nasri wa ruwa. Fatana usunan baina kunda wa kumbida tazidu ala 20 bil qari wal quwa. Fasalamana ragman siwaha fa aslamat bizariha wallahu a'lamu man dawa. Ice fa man mubulugun anni baniya, ‘'ya'yana ba su labari, wa ikiwati da ‘'yan uwana, wa jirani da makotana, wa mamma sawa da waɗanda suke tare da su ba su da labari, in ji Shehu Abdullahi Gwandu, irin jihadin da muke ciki. Bayan fa rubuce-rubucen fa da ya na jihadin rubutu, duk fannin da ka sani Shehu Abdullahi sai da ya rubutu kansa. Fannin nahawu ga Albaharul Muhit, baiti 4400. Alhisnul Rasin na sarfu, ice wa za'idan alaihi fi ma hasara min as-sama'i bi launin hamira. Ice ga da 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 kai yaro ka sha kanka. Fatasiru sahwan firtiqa'i wa taratan taqul ukra wa tuballiti.
La ar'amu bawa nufus wala ara wa abiki qaqata qaqata shurari huyadi. Haka ja kanka yaro. Law anna ma as'ali adna ma'ishati muwassalin kabani walam adlub qalilun min al-mali walakin ma as'ali majd muwassalin wa qad yudriku al-majd al muwassali amsani kunna unasan qabala gazota karmalin wasan gida wal majd akbar akbar. Yaro ka shafa kanka a fannin nan, yi rubuce rubuce ga alfiyatul usul izubata a jihadin kuma ya ce bi anni wadanda gani akan doki na in gana ma danda, ya faɗo ruwan kalar dokin mai farin fuska mai kafafu farare, ya ce gani a kansa ma aliyin ga dan uwana Ali ya gaji irin ƙarfin Imamu Ali. Imamu Ali a daren Siffin, Ibn Kasir ya ce sai da muka yi zaton tunhurmin mala'ika ne izaba. Ana allazi sammadni ummi haidara dirgama ajamin walaysin kaswara. Shi da wanda ya raba Ibn Abdu wadda sai tun daga makwalkwada kansa bayan ya sanya silke biyu ya ɗora kwalkwali guda biyu, ya ɗora hular kwano ta kwalkwali ya ɗora ta, ya sa dutse narkake ƙasa. Imam Ali da Zulfiƙari sai da ya datsa shi tun da makwalkwada kansa ƙasa. La sai fa illa Zulfiƙari. Ice to gani akan doki na danda ga ɗana Ali wanda ya yi wirasa ta Imam Ali, kuma wanda yake da wannan wirasa a yau sai Maulana Amir Waizi. Wajen ina da tawagar da suke bin giwa wa farasina da kuma dawakan mu fil izzi muna cikin cikar buwaya wal kuwa da ƙarfi wal warwa da kuma ƙoshi. Kawai buɗe ce garin naka kana ta lilimin banza da wofi, kana ta shirman banza da farfara ta ƙarya, yara sun ƙwace garin naka. Tazidu ala 20 bil qahri wal quwa, sama da daula 20 bil qahri da rinjaye wal quwa da ƙarfi. Ce fasalama na ragman suwa, wasu sun kawo mana kai turmuza hanci sun ce ba ma son yaƙi, ba za mu iya da kai ba, mun ga yadda kake tashi kake tumbe kan shilinge kana kai kan sakali ka daure duk wanda ya taso ka barje shi. Yace wizari ha wallahu alam dawa. Waɗannan ne za a ce ba su yi komai ba a fagen ilimi, sun keta a fagen jihadi, sun zubar da kawuna. Makaryatan banza, makaryatan wofi, za ku zo ku dinga ƙarya, ba ku san yara ƙanana ne yanzu. Ai kamar yadda Ubangiji ta'ala yake cewa am hasibta anna Ashabal Kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Wallahi tallahi aya nan ce ta Ubangiji abin mamaki. Kuma yara ƙanana za ku yi ta gani, yara a gobe-goben nan ma ga mai sunan malam shi ma zai zo zai casa su, makaryatan banza, makaryatan hofi. Wani batu da suke akan larabci, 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 mun tattauna da su akan wancan, amma da akwai nukudodin da na manta ma ban shigar da ita ba. Kamar daga ciki wai da malam da ke cewa yani bi hal baba'u, wai ya za a ce yani bi ha kuma albada'u, sai dai ai bid'u. To ka koma cikin Fathul Bari bayan faɗin manzo Allah zama da yake cewa Fadimatu bid'atun mini ko bid'atun mini, sai ce hukiya damuha wa kasruha wa jarriha. Zaka cewa bid'atu, zaka cewa bad'atu, zaka cewa bud'atu, kuma daga bakin manzo Allah. Kuma manzo Allah ya fi kowa iya larabci domin ya ce ana afsahu man na daga bid'at alayhi salatu wassalam. Da kace kuma ai a ani bi hasi da ya ce albazo, kai ne shashasha ne, jahilin banza, jahilin wofi. Shi yasa ƙarancin Allah ka raba mu da ƙarancin ilimi, Allah ka ba mu faɗaɗɗen ilimi saboda girman manzo Allah. Wannan wajibi ne ga matasa a tashi ai karatu. Yanzu ya kai ga wannan matsala ya kankanuwa da ɗan ibtida'iyya ma, amma kana ta shirman banza ashe albaza'u.
Malamin su ba ya ce ko arba'una hadis ba su iya karanta.
To gashi nan ƙwarai ko arba'un hadis ba su iya ba. Haka shi ma wannan yake ba da almiskin ya ce ko shi ba su iya ba, jahilan banza. A gani ai a anibiya hiyal baba'u, haka ida take. Aisha sa Ibn al-Jin yake cewa dama ana ake ya ce ba da ban laula taqdirat, ba da ban kaddara ba, ba da ban shafa shafa ba, la arifa himarun nahwa, da jaki ma da sai san larabci. Irin wannan anibiha hiyal bada'u, miskini ni wallahi tallahi tausayi ma suke ba. Yanzu shirme ma ta kai ga irin waɗannan abubuwan ƙanana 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 abin haushi, abubuwan da ma ba su kai su ba. To ashe da zan ce kenan ai mun li'irabin anna rajulun karimin, da sai yau nan ya ce anna rajulun, abin da ya kamata anna rajulan zai ce. Mahaukatan banza. Ba wani can ba ne ba. Ba zai mil irabin anna rajulun karimin, ba ma'anarsa na anna ba ne, anna nishi, anna rajulun wani mutum yayi nishi, karimin, karimin kamar rimin, karimin rimin ita ce zabiya, wannan abar barewa, mutum ya yi nishi kamar barewa. Karimin watara ba'ar al'ar'ami fi arsatiha anna rajulun karim. A da za a yi kawo musu irin waɗannan suka haukata mutum, mahaukatan banza. Dai da akwai ai mun taɓa ɗifke Jamilu da yawa na ihu ɗau muka jefa shi ƙasa. Saboda haka wannan shine. Amma duk da haka, saboda haka da suke ta cewa wai ai babu wajen da suka ce wane shine Allah wane, duk da mun karanto muku. To amma mai yiwuwa a sake karantowa saboda a dinga an maimaita musu, ko ka ba sai an karanto ba? Eh, a da ta samu su ko wannan Mirwaqul Ushaq fi madai Sayyidi Abi Ishaq. Gan shi nan? Menene Mirwaqu, menene hukuncinsa a wajen ku? Shin shi ma wanda yayi, tunda kuna cewa aikin iskan gari ne waɗanda suke ta allanta wannan mutumin, shi ma ɗan iskan gari ne? In kama suna shi wani 'yan mota ko kuma mun kawo na shi kafin ga to gashi abin da yake cewa, fassara mana wannan. Fa hawa ruhi wa hawa rahi wa sharabi wa ta'ami zikrukum qutul ruhi fa hawa fikri wa kalami la yura zikru suwakum fi dhamiri wa lisami innani mahma tarani shughlati fi ibrahimi fa hawa qalbi wa lisani wa lisani wa julusi wa qiyami harakati ma sukuni wa masiri wa muqami wa tizai wa firashi ya qazati wa hawa mamani wa hawa manami shahidi wa hawa guyubi summa sam'i wa masami wa hawa zauqi wa hawa lamsi wa hawa nazari wa ishtimami. Shine sallarsa, shine zakkarsa, shine shafansa, shine abin nan. Wa hawa fauqi wa wa tati wa wara'i wa amami wa hawa kulli wa hawa juz'i wa salati wa imami wa hawa mamumi wa fazzi wa zakati wa siyami wa hawa mali wa kafani shaykhu mal al inti'ami wa hawa ramadani wa idi wa hawa haji fil harami wa mahallatul manasik wa hawa tauhidi kirami la tara shay'an siwahu min qathiyin aw lizami hubbuhu sa'adun wa aqsun shuqwatun fintikami. Shine kaza, shine kaza, shine sallata, shine samana, shine ƙasana, shine kulli. A daidai lokacin da Allah ta'ala yake cewa qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, ana cewa librahimi, an shakanta Allah ko ba shakanta? Duk fa hawa zauki wuf shine shehu ne kaza, shine nan. Da ƙarshe aka ce wasul kitab. Duk wannan manyan ne fa suke wannan. To kuma a ce kuma yaran kuma ba daga wajen manyan suka karɓa ba, a ce kuma ba daga shi fa babban yanzu, dan kada kuma a zo a ce mana ai shi akwai Abul Fasadi, kun san mun yi waya da shi, sai ce ai da na ce da shi to ga shehu fa abin da ya faɗa, afa man kana mu'minan kaman kana fasikan. Da na so ma in daɗa musu wani kuskuren da shi shehun ya faɗa. Kusa ku a littafin da sai da kama kusan kuskure 40, to amma sai sun motsa. Ai dan kada a zo ai shehu dama ai yana kuskure. Na ce to ina faɗinsa da yake cewa an shi da yi lisanul hal jari ta haddisan bin fatil bari imtala alhaud wa qala qadni mahalar ruwaidan qada mala'ata badani qada kassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Duk na ga duk abin da na ga dama shi nake a cikin ilimi. Ubangiji ya cika cikin nan da ilimi, don na cika na damkan duk abin da na ga dama shi nake cewa. A nake a saurara, a saurara, ilimi ya yawa, ilimi ya yawa, ilimi ya yawa. Saboda ilimi ba na kuskure, ba na kaza, ba na kaza. Saboda haka muna jara. Wannan shine kaɗan a cikin abubuwan da za mu gaya muku. Sa'annan kuma sun ce a yi ƙananan, saboda haka a haska musu ga wani shege nan, ku haska masa, sunansa ɗan anti lamba 2. Bayan kun haska masa ga shi Dan Inyas na kun haska shi kun to ga wannan shakiyin, kai ma muna jan kunnen ka Karmawi, kai ma Karmawi ba kar ko karma karma ne, muna jan kunnen ka. Yawa, last warning at you. Muna magana a kanka, wannan shine last warning, muna jan kunnen ka. Wallahi Karmawi, duk ran da muka sake kama ka wannan sabo sabon nan banza, kana magana sai ka ci wata tsohuwar magi. Wallahi duk ran da muka sake kama ka ka sake wata magana hada ce wai taɓa shehu wai ne, duk wanda ya ce zai taɓa shehu wallahi wai ne, wai ne. Duk ran da muka sake kama ka da wannan shikiyan magana ya tukatun tsohon magi, wallahi kai ma sai jikinka ya gaya ma lallai. Saboda haka shi ba ku haska masa shi. Sannan kuma hadda akwai ga wani shi ma wannan bidiyo ne yake cewa ai wai shehu, wai da suke cewa wai kaji wai shehu wai ya raya matacci, ya raya matacci, wai sai ga wai mota nan shehu Ibrahim na ai mota giram kawai, sai kawai motarsa ce ta zo ta sai ta buge wani yaro. Sai shi kuma mutanen yara nan kawai sai aka wallahi tallahi ba za a yadda ba. Shehu ya fito sai ce ina yaran, sai kai tashi, sai fact sai tashi. Saboda haka shi ma a haska masa shi. Bayan haska wannan, sannan kuma wannan shakiyin Abul Fasadi, lokacin da malam da ce zai rubuta la taqlu fi dinikum, sai fa sai a gudu wajen Almasi. To yanzu ya za a yi? Ya ce ba zai yi kuma ka san shi. Sai shi Almasi, to ku yi haƙuri, ku kwantar da hankali, idan ya yi rubutun daga harafi zuwa harafi za mu yi rubutun. To kun ga ashe yaran nan ƙarya suke, ba su yi kawai ba, jahilan banza. Aka aska musu shi. Saboda haka wannan shine kusan abubuwan da ya kamata. Wannan dan shafi mu lera ne, dan dai dan shafa kai akai. Muna jiran kuma abin da zai faɗa a ƙarshe. Kuma muna kira dan Allah kuma dan gausul agwa sa sheku shuk wane ne Samadani Sa'adul Anam, saboda shi dan Allah ku tantance mana. Ai muƙabala sharra huɗu ne. Na farko amsa waƙa waji maudu'i abokin tattaunawa. To za mu amsa gaba ɗaya, ya rage ina ku. Ni da kuke kira ban ɗauke ko mutum ɗaya ba, ko wani auta ko waye. To ni na amsa ko wani ce na amsa, na yadda kowaye za mu tauna da su, zan jero masa matsaloli ko a ina za a ina yadda. Idan sarki zaki idan ya ƙi yadda, shi ma mun fahimci munafiki ne. To lallai ga shafi na, ga shi yanzu shafin ma malamin, ga shafi na Sheikh Malam Kabara TV, Malam Kabara, Malam Nasiru Kabara rahimahullahu ta'ala. Ga shi shafi na farko kenan. In kun ƙi gashi, in kuma kuna so ma ido da ido kai tsaye, shikenan. Na bi maudu'i, ku ɗauko duk abin da ya muku ba cikin muƙaddima ba ko menene, ku ɗauko ku zo ku zube shi. Ni kuma a wajena waɗannan matsalolin da na irga su 114 zama na wata na tafiya, waɗanda duk malam ne yi sardinsu. To a kansu duk bafairan ƙasar nan na yadda ni a wajen kun ko karya ƙashin bayan tauhidi, ku ne shakkiye waɗansu karya. Na biyu kenan. Na uku kuma waje na sa masallacin Ali bin Abi Talib, na sa shi kawai rana muke jira na kuma ranar Lahadi a magaware da ku ƙarfe 9 irin yadda aka yi wannan. Shikenan an gama magana ko ba gama ba? Saboda haka faj'al bainana wa bainakum maw'idan la nukhlifu nahnu wala antum makana suwa. In akwai ɗaya ya amsa, kowaye shi, ba Abul Fasadi ba, kowane shege ne, mun yadda mun amsa masa in ya isa zuwa a zauna, kowaye sama ko ƙasa, kowaye kowaye kowaye. Idan ma kuka fara wai ai ga wani zancen banza ne wannan, duk daga baya ne kun makara. Na amsa kawai, kowaye kawai sa kawai bugo sa, shikenan kawai muka ware. Waɗannan littafan a ranar ne za su ga wale da unadiya sanar uzabaniya. Allah ya kai mu.
Kuma duk shegen da aka sake jin yayi ƙara ƙara jiyai gaya mana, lallai za mu zo mu casa shi insha Allah ta'ala. Wannan shine a takaici, wannan shine a takaici. Ya wannan ka'ida ba wai ku laɓe ku dinga surutan banza da wasu yara na ƙarya ba. Wannan shine a takaici. Sannan kuma magana ta ƙarshe, again Abdul Wahab, kai ma muna jan kunnanka. Yawwa, kai ma Abdul Wahab lallai lallai muna jan kunnanka. In banda kai dan cira ne shashasha mutumin Togo, in banda an taɓa kisa kawai kai tsaye ake kisa, ai sai an zauna tukunna kisa. Ko kuma jami'an tsaro, ai wannan ga wani babban ɗan ta'adda fa ya shigo cikin ƙasa, kisa saboda kai mahaukaci ne, jakin banza na ko magana ma baka iya ba, shashasha. To wallahi kai ma dan ran da muka sake jin wata magana ka, wallahi tallahi Abdul Wahab, wallahi tallahi sai jikinka ya gaya ma. Allah Abdul Wahab, lallai jikinka zai gaya ma. Allah Abdul Wahab, kana daidai na, wannan shine magana da nake gaya ma. In ban da kai sha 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 da lusari kawai kisa, a zauna mana in ka isa. Ba har gaban kwamishina aka je za a zauna, me yasa ka gudu? Mutanen ku naku suka dinga tasowa, ba mu yadda Abdulwahab ba, jahili ne ya wakilce mu, jahili ne wallahi. Ba iya yaran kama da ɗaliban ma sun ce kai jahili ne da farfara ƙarya, shege sha sha sha, sai ka ce tsohon dan bunsuru, sai wani wani ina tuma ni kansa, ina tuma ni kansa, ina tuma sha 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 banza lusari. To kai ma muna jin kunnen ka, dan ran da muka sake jin ka da muka zauna akan ka, na rantse da Allah baka ji daɗi ba. Saboda haka akwai mai magana
Masa'udu.
Sa'annan magana akan shi ma Masa'udu, alhamdulillahi mun riga mun gama da shi, shi har yanzu bai iya ce kuwa komai akai ba. Kuma har ma abin da ya faru, akwai dan uwa Malam Jibril ya kira shi, ka san ni idan na kira shi baya amsa, kawai sai kira shi sai ce to ga wannan da Allah za ku yi magana. Muna fara magana daras sai kashe waya. To kai ma Masa'udu, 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 kana ambata sunan Malam Gatsal, to in ka isa kai ɗa ne, butulun banza, butulun ban taɓa ganin butul ba irin wannan mutum, wannan yara ban taɓa ganin butul ɗan zaman kansa irin wannan yara. In ban da warin jiki baka tara komai, sha sha sha, ba shi da sana'a komai. To kai ma in ka isa ka haifi ka fito. Wannan shine. Saboda haka a taƙaice a kula kauli haza, ko akwai wata magana ne? Akwai raddin shi ma na san insha Allah zuwa anjima insha Allah zai gabatar da shi insha Allah ta'ala. Saboda haka ga manya-manyan shehunan malamai ga baki ɗaya, ga su Shehi Malam Ibrahim, ga su shehi mai sunan Malam, ga su Shehi Malam Nasu, ga su Shehi Malam Aminu, ga su Shehi Malam Nura, ga duk ga su Shehi Malam Isa, ga su Malam Nazir, ga duk dai ga yan uwa nan ga baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka ba wata magana ko salatu goma ga annabi. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا. Allah ka Allah gafarta wa iyayenmu, Allah gafarta wa iyayenmu, maulan namu Amir Wa'izina, Allah ka da ayyada shi. Wannan hatama da zamu fita, Allah ya sa mu fita lafiya mu da lafiya. Allah ka sa manzon Allah ya alfahari da ita. Za mu fita wa zakirin Allah kasiran wa zakirati, wa zakirin Allah kasiran wa zakirati. Insha Allah ranar Asabar za mu fita, za a ruguza Kano cikin zikiri. Za mu gazgata alkawarin Ubangiji da yake cewa akwai jama'a da za su zo waɗanda za su dinga ambatan Allah da rugugi. Insha Allah za mu gazgata wannan saboda girman Allah. Minar Allah ta'ala da yake cewa minar rijali sadaqu ma ahudullah alayhi fa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantaziru wa ma badalu tabdila. Insha Allah, Allah ka samu fita lafiya mu da lafiya. Allah ka samu je lafiya mu da lafiya. Allah ka samu je lafiya mu da lafiya. Wannan namu Allah ya da ayyada shi saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara ƙarfafan mu da ikilasi da sabati da yin abin dan Allah, da yin abin dan Allah, da ƙara mana ƙaunar ahlul kisa'i, ƙara mana ƙaunar ahlul kisa'i. Saboda haka bismil fatiha. Rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim
waladdallin.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.